Wani gwamna zamanin Banu Umayya wanda yake yankin Iraq, shine gwamna a yankin Iraq, ana kiransa Yazid bin Umar ibn Hubaira al-Fazari. To shi yake gwamna a zamanin Marwan bin Hakam, yake shugaban ƙasa, kaga kenan zamanin Banu Umayya. Shi kuma al-Imamu Abu Hanifa ai mutumin Iraq ne, a nan Iraq yake. Arada an yi wali Abu Hanifa al-qada ala al-Kufa, sai wannan gwamna ya kira al-Imamu Abu Hanifa ya ce zam naɗa ka gwamnan Kufa. Sai Abu Hanifa ya ce a'a, ni ba na buƙata. Wa sammama ala wato ra'ayi, ya nace akan sai ya naɗa al-Imamu Abu Hanifa ya zama alƙali. Al-Imamu Abu Hanifa ya ce gaskiya ne ba zan karɓa alƙalanci ba saboda wannan hadisi. To sai ya wulaƙanta shi, saboda masu mulkin da rashin tausayi da rashin imaninsu ya fi na masu mulkin yanzu. Wallahi duk inda lalacewar shugabanci ya kai a yanzu bai kai da ba, don azzaluman da wallahi sun dama na yanzu. Mutumin nan ka dubi girman al'imamu Abu Hanifa wanda a duniya karkab a lokacin babu kamar shi. Yasa aka kwantar da al'imamu Abu Hanifa sai da aka mar bulala 100 a gaban mutane. Sannan ya ce to kar ka ɗauka an gama, kowace rana sai ka zo na maka bulala 10 a nan. Asharatu aswatin kulla yaumin ashara. Kowace rana al'imamu Abu Hanifa zai zo a mar bulala 10, sai ka ce yaro. Yana ce wato dukan kawai saboda al'imamu Abu Hanifa ya yadda ya zama alkali. Falamma ra'ahu la yaf'alu, aka daɗe. Ka duba mutanen farko akwai tirjiya, duk dukan nan bai sa al'imamu Abu Hanifa ya canza ra'ayinsa ba. Ya ce inda kana maganar zama alkali ne ba zan zama ba. Amar dukan yau a zo gobe jibi, abin da ya ga ya ci ya cin yawa sai ya ce ku ƙyale shi kawai. Walakin yanju minhum. To al-imamu Abu Hanifa da ya ga haka shine sai ya gudu, ya bar ƙasar Iraq ya dawo Makka. A nan ma Makka ɗin ɓuya ya yi saboda kan labari ya isa ai ga inda ya koma. Ana nan kwatsam sai daular Banu Umayya gaba ɗaya ta ruguje. To sai ga daular Al'abbasiyya, da yake ana danganta su da zuriyar Abbas, babban Annabi Muhammad, Abdullahi bin Abbas, litahaqquqi amalil adili, sai zama duk malaman sunna suna tsammani za a samu adalci a duniya. Alladhi kana yahlumu bihi fuqaha'u, masana fiqhu suna ganin yanzu tunda an samu canjin mulki al'amari zai canza. Kuma haka ne, sau da yawa zaka ga mutane suna tsammanin ai wannan shugaba idan ya kau ai shikenan mu wahala ta ƙare. Kuma ba haka ba ne, mulki musiba ne. Wanda kake tsammanin zai yi gaskiya idan ya hau mulki sai ya lalace, saboda yana bugarwa kaman giya. Mutum da hankalinsa in ya karɓi mulki sai ka gan shi kamar ya zama taɓaɓɓe. Saboda me? Saboda mashawarta miyagu. Shedan babu inda ya makale irin fadan mulki. Shi shedan, saboda ya san idan ya samu iko akan shugaba, talakawa kuma shirme ne. Saboda ai idan aka ce shugaba ya lalace magana ta ƙare. Amma don talaka ya lalace wannan ba zai sa unguwansu ma a lalace kawai ba. Amma idan shugaba ya lalace ƙasar gaba ɗaya ta lalace. Don haka yasa babu inda shaidan yake so kamar fadar mulki. To a manyan malamai irin su al-Imamu Abu Hanifa sai suke ganin yanzu tunda an samu canjin mulki, lalle muna fatan malamai za su samu sauƙi ta wajen gudanar da al'amari na mulki. Wa hatal abbasiyuna, to sai mutanen dama labarin ya bi duniya ko ina an ji, saboda idan aka ce an daki malami akwai a yanzu ne zaka ga nan da nan magana ta yadu a duniya. To sai labari ya bi duniya, ya zama al'abbasiyuna suna da labarin dukan da aka yi ma Limamu Abu Hanifa.
Suna karɓan mulki, sai suka nemi al'imamu Abu Hanifa, ana girmama shi. Saboda me? Adawa ga waɗancan masu mulki na farko. Ko kun wulaƙanta malamanmu, mu kuma za mu daraja su. Walakin ma labisa an adraka Abu Hanifa. Al-imamu Abu Hanifa kaga hito daga ɓuyarsa, ya kusanci manyan masu mulki wanda su ne al'abbasiyuna, yana ganin an samu canji. Ai sai al'imamu Abu Hanifa ya gane ashe dai sharrin yana nan a dukunkune, dama a gidan mulki ne. Ala sunnatul umawiyina yasirun, sai zama al'adar Banu Umayyan ita ce dai Banu Abbas suka ci gaba da yi. Lalacewar sai tafi mana Banu Umayya. Duk wanda ya karanta tarihi ya sani, musulunci ya mafi samun ƙarfafa a zamanin Banu Umayya a kan ma zamanin Banu Abbas, waɗanda ake ganin suna da dangantaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fiye da Banu Umayya. In ka dubi tarihin Ibn al-Jauzi wanda ake kira Tarihul Muntazim, al-Muntazim fi Tarihul Umam wal Muluk, Ibn al-Jauzi ya kawo cikakken labarin abin da ya auku ga al-Imam Abu Hanifa, yana mujallar 8 shafi na 144. To daidai wannan lokaci akwai halifa da ake kiransa Al-Mansur, sai ya nemi al-Imam Abu Hanifa, ce to malam, lokaci yayi da zaka zama alƙali. Kaga an dawo gidan jiya. Al-Imamu Abu Hanifa ya rantse, wallahi al'azimu ba zan yi alƙalanci ba. To shi kuma halifa ya rantse sai al'imamu Abu Hanifa ya zama alƙali. To kaga rigima ta dawo sabuwa. To wannan sai ya zama shine jarabawan da Allah ya yi ma al'imamu Abu Hanifa a rayuwarsa, saboda kawai ƙoƙarin aiki da hadisi guda na Annabi Muhammad. Yana dan al'imamu Abu Hanifa ya kai shekara 70 a rayuwarsa, ya ma ɗara shekara 70, amma duk a irin wannan yanayi sai da ya tsufa ne ma ya samu ibtila'i ga imani, wanda a ƙarshenta guba aka sa mar ma ya zama ajalinsa. Guba aka sa mar ya zama ajalinsa, tunda ba zai biyayya ga masu mulki ba. Babu wani abin da mai mulki ba zai yi ba in ya tabbatar zai cimma manufarsa. Saboda shi mulki da kake gani, idan mutum ya same shi, gani yake a gabansa babu Allah. Saboda ka zai kashe, zai wulaƙanta, zai yi murɗiya, sai ranar da ya bar mulkin hankali yake dawowa jikinsa. Amma in yana kan wannan kujera, gani yake komai a duniya yana ƙarƙashin damar ya gudanar da shi. Allah ka tsare mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala.